Kenan ba sa kenan suna fahimtar Arabiya din. لأن القرآن الكريم العظيم الجليل بلسانهم ولا لا؟ Da yaran su ne. Tunda har ya fahimci haka yana faɗin wannan magana. Na'am, cewa yanzu a ce kun fi kowa yawan mutane, afa ya ajazu mi'atu rajulin minkum ala rajulin minhum, yanzu a ce mutum 100 cikinku su kasa taushe mutum ɗaya cikinsu, kuma kuna fa da yawa, su 19 ne. To shikenan 100 100 100, bari ba ku lissafi a bakin shi kenan, 100 kawai ya taushe ɗaya cikinsu, ba sauran 18 ba, wani ɗarin su taso za ku gama da su in an je can lahira ɗin. La ilaha illallah. Kafirci bai yi ba. Allah ka tsare mu. To shine Allah ta'ala ya hakaito abin da ya faɗa a ƙur'ani, ce ga abin da ya faɗa ko, to kuma an rubuta don ya ƙara zama hujja a kan shi. Shine ce fa'anzalla, sai Allah ta'ala ya saukar, wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika. Yo ai ba mu sanya masu gadin wuta ba, shine ashab a nan. Ma wai ƴan wutan su kansu yawa, face mala'iku ne. Kuma wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lil ladhina kafaru. Ba mu sanya adadin su 19 ɗin nan ba sai dan ya zama kamar trial, fitina, azaba ga kafarin. To ai gashi kuwa fitinar ta cafke shi Abu Jahl, ya ce 19 kawai shine fitinar ai. An gane ko? Liyastayqina alladhina utul kitab wa yazdada alladhina amanu imana. Waɗanda aka ba su littafi, Yahudu da Nasara, masu imani cikinsu banda ƴan uwan kafaran waɗancan, su sai su samu istiqan, su ƙara samun iqani da yaqini, ko muminai imaninsu ya ƙaru. Ashe wannan ya nuna mana cewa annal imana yazdadu wa yanqus, alaysa kadhalik? Ashe imani yana ƙaru, dan ya ce wa yazdada alladhina amanu iman. Da wannan aya da ire-irenta malaman sunna ke rusa da'awar masu cewa ai imani baya raguwa baya ƙaruwa. Suka ce gashi Allah ce wa yazdadu amana, imani na ƙaruwa da ƙaruwar aiki da nisanta sabo. Haka imani yana ci baya in sabo ya yawa, wallahi sai ja da ba, ja da ba, ja da ba, saboda baya tafiya da sabo. Zuciya takan zo tas kamar kankara farasal, sabo sai diga kamar bakar tawada tas a zuciyar. In an tuba sai zuciyar ta koma a wanke ta tas, amma in aka ki tuba wannan digon sai ci gaba da mamaye farin wannan kankarar har ta zama kakirin. Kuma shine mana kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Rana wato abin da suke aikatawa yayi tsatsa. To Allah ka tsare mu da rana ala qulubihim, arrain. Araftum? Tayyib. Saboda haka yani sai ke cewa saboda waɗanda zukatan suke cike da ciwo na kafirci, haka ne ayar kuwa? Yawwa. Wala yartaba alladhina utul kitaba wal mu'minun, dan kada waɗanda aka baiwa littafi da mu'minai kar su yi irtiyab. Irtiyab shine shakka. Araftum? Wal yaqul alladhina fi qulubihim maradun wal kafiruna madha arada Allah bihadha mathala. Kuma domin waɗanda a zukatansu akwai marad, kalmar marad kan zo a ƙur'ani a ma'anoni. Almaradu kan zo ana nufin ciwo. Laisa alal a'ma harajun wala alal maridi, kenan kaga ana nufin ciwo ne. Maradun kan zo ana nufin ainihin sha'awa ta sabo, ko ba haka ba? Fa yatma alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa.
Kar ku dinga sassauta muryarku, kada wanda ke da marad na shashanci. A gana nufin sha'awa ne kawai ta aikata sabo. Marad kan zo ana nufin munafinci. Shine wato inda munafikai ke cewa fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada wa lahum azabun alim bima kanu yukazzibun, aw taqra ko yakdhibun. To marar kan zo a ma'anoni. To sai Allah ta'ala ya faɗa a nan da ya ce don waɗanda a zukatansu ke da marar, nan ana nufin shakka ta imani, da kuma kafarai su dinga ce to ma za Allah na masala, domin Allah ke nufi da wani a matsayin misali. A ce mala'iku 19, mala'iku yanzu duniyar nan da yawanta a ce mala'iku. To ba su sani ba ne waye halicci duniya? Ai kwata-kwata ba ka kiyasin sha'anin Allah da duniyarka. In ba haka ba sai ka ce, to yanzu misali mutanen Kano kawai a ce kowa roƙi Allah shi ɗaya ne jalla jalaluhu, yaushe zai gamsar da mu? A wa zai irin wannan magana in ba mahaukaci ba ko kafiri ba? A'udhu billah. Kai kake magana Kano, duniyar taku, kai mutane kake magana ko? To a ji duk mutanen akwai wata duniya kuma aljannu, kai kila ma sun fi ku yawa. Suka ce kafin mutum ya zo duniya, wanda suka fara zama da su ne aljannu, sun riga mu zuwa duniyan nan. Dan ya ce wal janna khalaqnahu min qablu min naris samu. Aljannu mun halicce su kafin annabi Adam, su ma jama'a ce. To kafin su ba an ce akwai wata halittar ku. La ilaha illa. Duk ina suke yau. To wannan kana maganan in ka shiga duniyar dabbobi kuma fa, kun san wata dabba da ake kira kakar kadangar, kakannin kadangar? Dinosaur. Larabawa suna ce dinosaurat. Dinosaur ɗaya kusan sai ɗauki mutum 20 a baya. Ai ƙwarai? Kuma an ce daga nan kadangaru suka taho. Daga nan kadangaru suka zo. Koya aka yi suka kankance su, oho. Ne mamaki wata ran a Niger, a Niamey, na tafi gidan aje kayan tarihin, sai suka ɗauko wani ƙatoton ƙwarangwal. Aka ce shekaru aru-aru ne a ƙarƙashin Sahara ana tone-tone, sai ga ƙwarangwal ƙashin baya na dinosaur rinkice ce a ƙasa aji. Su wani halittun babu su yanzu. La ilaha illallah. Malam, kayan halittar Allah sai Allah maka. Wannan kenan. To in ka shiga ruwa kuma fa? In ka shiga ruwa fa? Halittun da ke ruwa ka san su? A ji wannan, shiga duniyar shuka. Yanzu kai ayaba iri nawa ka sani a Najeriya kawai? Inabi iri nawa? Avocado take ko afawace ce ne? Nawa ka sani? Wasu ma sun ɓace su ɗinya, ba na ganin ɗinya yanzu. Kai kana ganin ɗinya ma? Akwai ɗinya? Yanzu in aka je kasuwar Kurmi za a samu ɗinya? Rimi ko? Masha Allah. Tsada fa. Ta kaga wannan halittun Ubangiji ne. Kawai ka koma ɓangaren fruit, su ɗinya, su tsada, su abarba da wannan ai ga su muna ganin su misali. Wasu shukokin ba mu da su, shigo da su ake, amma an fara shuka su. Yanzu apple ana yin ta ƙasan? An fara. Amma ba daɗe ba yi. Yawanci apple shigowa ake da ita. Har wata likita jiya take gaya min, take cewa, malam, apples wani lokaci fa da ake shigo da su, ana ta musu ɗure-ɗure preservative saboda kare su. Su taso daga Turai, kafin su zo kila ma lokacin cancantar cinsu ya wuce, expiry date. Ma mu dinga ɗura, na ci apple, na ci apple. Ka ci apple da ya riga tashi daga aiki shekaru aru aru don an liƙa masa kwali kan aminsu. Ku yi haƙuri, ba ina kashe muku kasuwan apple ɗinku ba ne in kuna sai da apple, amma gaskiya ɗaya ce. Har take cewa ga waɗanda muke yin su locally made, ce kamar wace ce, malam, ga irin su a gwanda, popo. Su wannan mun san ana yin su a gida ne misali. Tun da haka ne, Ita ma apple kuma tana da matuƙar muhimmanci, har suna cewa ka ci apple ɗaya kuma ka huta da ganin likita, haka suke cewa. Amma suka ce to amma wani iri? Wannan kawai na shigo da wannan ne ƙarƙashin bayani kan yanda Allah kawai da ya kayan shi shi kaɗai ne jalla jalaluhu, amma kalli halittun shi.
Abba da Ramadan ya ce dabino a Madina ya fi iri 80.
Ayo, ƙwarai da gaske. Ka je kasuwar dabino a Madina, kana da dabino ka ringa sha da dama ba da hagu ba. Kasuwar dabino a Madina, idan dabino sai ka ɗibi kashi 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 ya fi 100, waya 100, kowanne jinsi ne daban-daban. Allahu akbar. Wannan fa kenan. In ka shiga duniyar ruwa da kake sha launinsa. To wannan kana magana, sannan kuma abin da Allah ya kaddara muke yi ayyukanmu, rigar da muke sawa, wannan ba aikinmu ba ne, fentin da muke. To waye ba ku technology da fasahar yi din? Duk ba kayan mai duka ba ne? In ka ce ka fita daga duniyar Allah, ka je ka shiga taka duniyar, ka yi abinka, ba ruwanka da Allah. Yau ina za ka to? Kai din da za ka fitan nawaye to? Ya Allah, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, shi ku da abin da kuke aikatawa. Yan uwa masu girma, ina tsammani za mu mun kusa tsayawa anan ko? To sai dai za mu yi ƙara ko ya cika? Khalas, za mu tsaya nan, ko kiyaye inda muka tsaya. Allah ka samu dace, Allah ka yi mana muwafaqa, Allah ka datar da mu, Allah ka karɓi ayyukanmu, ka gafarta mana kurakuranmu. Tafaddal. Wa alaikum assalam.